Tsohon mataimakin ministan man fetur Timipre Sylva ya musanta rahotannin da ke danganta shi da zargin shirya juyin mulki a Najeriya. Julius Bokoru, mai taimakawa Sylva kan harkokin yaɗa labarai, ya ce yadda ake wallafa zargin na iya nuna wani yunƙurin ƙarfafa labari guda. Bokoru ya buƙaci kafafen yaɗa labarai su bambanta tsakanin zargi da hujja, yana mai cewa maimaita zargin ba ya mayar da shi gaskiya. Tsohon gwamnan Bayelsa Timipre Sylva, da ake zargi da hannu a juyin mulkin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya yi magana kan zarge-zargen. Julius Bokoru, mai taimakawa tsohon ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva kan harkokin yaɗa labarai, ya nuna damuwa kan rahotannin zargin. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a, inda ya ce har yanzu bai samu damar tuntuɓar Sylva ba. Ana zargin 'yan jaridu da wuce gona da iri. Bokoru ya ce wasu rahotannin kafafen yaɗa labarai sun wuce iyakar binciken jarida, inda suka fara bayyana kamar suna ƙarfafa wani labari. Sai dai ya jaddada cewa bayanin nasa ba yana nufin sukar aikin jaridun bincike ba, wanda ya ce yana da muhimmiyar rawa wajen kare dimokuraɗiyya. Bokoru ya ce, a mafi kyawunta, aikin jaridun Najeriya yana taka rawar gani wajen riƙe gwamnati, hukumomi da masu ƙarfi da alhaki. Sai dai ya buƙaci 'yan jarida da ƙungiyoyin kafafen yaɗa labarai su binciki tushe da hanyoyin samun bayanan da suke amfani da su kafin wallafa su. Ya ce, an sha jera, sake tsara da ƙara yaɗa zarge-zargen ta yadda hakan ke ƙara ba da tunanin cewa akwai wani shiri na musamman. Bokoru ya kuma tambayi inda wasu bayanan da ake amfani da su, wajen da rahotannin suka fito da kuma lokacin da aka fara fitar da su. Ya ce, daga ina waɗannan bayanai suke fitowa? Wa ke samar da su? Me ya sa takardun bincike masu muhimmanci suke fitowa sannu a hankali? Ya kuma tambayi dalilin da ya sa kusan kowane sabon rahoto yake ƙara ƙarfafa irin wannan zargi kan Sylva, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da shi ba. Kakakin ya ce ba ya zargin wata kafar yaɗa labarai da ɗaukar nauyin wani mutum ko ƙungiya, saboda babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Sai dai ya ce tsarin rahotannin yana ƙara haifar da tambayar ko wasu kafafen yaɗa labarai suna bin bincike ne ko kuma suna aiki bisa wani shiri. Ya ce, zan bayyana ƙarara cewa tsarin rahotannin yana ƙara haifar da tambayar ko wasu ƙungiyoyi suna bin labaransu ne ko kuma suna aiki bisa rubutun wani. Bokoru ya jaddada cewa bai kamata a gabatar da zarge-zargen da ke cikin takardun bincike a matsayin tabbatattun hujjoji ba. A cewarsa, akwai muhimmin bambanci da bai kamata a gauraya ba: zargi ba hujja ba ne, ra'ayin mai bincike ba hujja ba ne. Ya kuma ce duk wani zargi kan Sylva ya kamata a gwada shi ta hanyar doka, inda kotu ce kaɗai za ta iya tantance laifi. Kazalika ya buƙaci masu son rahoto kan labarin su bar duk wata hujja da ake da ita a kan Sylva ta fuskanci cikakken bincike. Ya ce idan akwai isasshen dalilin gurfanar da Sylva, hukumomin da abin ya shafa su kai lamarin kotu domin a yi masa shari'a. Bokoru ya ce irin wannan yanayi babu damar yin tambayoyi ga masu gabatar da hujjoji ko kuma gwada sahihancin bayanan ta hanyar shari'a. Kazalika ya kuma nuna damuwar cewa wasu takardun bincike na sirri na iya kasancewa suna fita zuwa kafafen yaɗa labarai domin ra'ayin jama'a. A cewarsa, idan hakan na faruwa, kafafen yaɗa labarai ya kamata su tambayi kansu ko suna gudanar da bincike mai zaman kansa ko kuma suna taimakawa wata dabarar yaɗa bayanai. Ya ce aikin jaridun Najeriya shi ne su kasance masu zaman kansu ba tare da la'akari da ƙarfi ko matsayin waɗanda suke ba su bayanai ba. Bokoru ya gargaɗi kafafen yaɗa labarai cewa maimaita zargi sau da dama ba ya mayar da shi hujja ko gaskiyar da aka tabbatar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.